Allah ya sifanta Ba sa ci ba sa sha saboda karrama su da Allah yi. Duk wani wanda yake ci yake sha gajiyayye ne, gajiyayye ne. Amma wanda baya ci baya sha, wato ba za ka haɗa shi da wanda yake ci yake sha ba. Sannan kuma su Allah ya ɓoye su, wadda idonmu ba zai iya ganin su ba a lokacin da suke yawo a cikinmu wajen kariya ko ɗaukan ayyuka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an hore masa yakan iya ganin mala'ika ko mala'iku, idansa kuma ya ɗauka. Wannan horewa na Allah ne. Ya ga mala'ika Jibrilu a halittarsa da Allah ya halicce shi, ya kuma gan shi a lokacin da ya canja kama, ya canja kama. To shine Allah yake cewa kiramin barara, suna da daraja kuma masu da'a ne ma Allah. Barara jam'u bar. Qutila al-insanu ma akfara. Ban sani ba naka ya kawo. Yawwa, shikenan. Qutila al-insanu ma akfara. An tsine wa mutum, Allah an ce shi, shine qutila bi ma'ana lu'ina. Qutila lu'ina, wa lu'ina ma'ana su turida min ar-rahama wa turida min al-janna. Duk wanda aka ce an tsine masa, to bi ma'ana Allah an ce shi, kuma kenan an nisanta shi daga aljanna, ba zai shiga ba. Allah tsare mu daga tsinuwarsa. Ma akfara ai ma ashadda kufra, ba wanda ya kai tsananin kafurci shi mutum. Ya fi aljanu kafurce ma Allah, ya fi dabbobi yi wa Allah butulci. A dukkan halittan Allah da ya yi, ba mai kafurci, mai butulci, mai ɗagawa, mai sabo irin mutum. Duk halittan Allah, sakamakon laifinsa aka tsine masa, aka nisanta shi daga rahama. Amma nan ana nufin ba kafiri, ba wai kowane mutum ba. A insana nan bi ma'ana al-kafir, al-insana al-kafir, an tsine ma kafiri. Ma akfara ai ma ashadda kufri hi, ba wanda ya kai tsananin kafirci shi mutum. Ya kafirce ma mahaliccinsa, ya ma zagi mahaliccinsa, kamar yadda Yahudawa suka zagi Allah, suka ce yadullahi maglula, eh suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu agniya, da dai sauran maganganu na zagi. Allah ya tsare mu. Allah ya ce amma ya tazakkaru haqiqata asali shine min ayi shay'in khalaqa. Mutum ba zai dubi asalin yadda yake ba, da me aka halicce shi, da me aka halicci mutum? Daga ruwa wulakancacce. To wanda aka halicce shi daga wulakancaccen ruwa kuma shine zai zagi wanda ya halicce shi, shine zai kafurce masa. Da mutum ya dubi asalinsa ma, da bai yi girman kai ko ya ɗagawa akan aban ƙasa ba. Amma saboda mantawa da asali, saboda mutum ya manta da haƙiƙarsa, shi yasa har yake ji da kai, yake takabburanci, yake alfahari, yake saba ma Allah yadda ya ga dama. Ba mutum ya dubi asalinsa kuma ya dubi ƙarshensa. Me ƙarshensa? Mutuwa. Dukan mu na yanzu kowa mutuwa yake jira, ko ya ƙi ya so. A kwana a tashi, ɗan kwanakin da aka ɗiba ma kowa in ya ƙare sai tafiya. Ba inda aka gudu kuma ka je. Aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk inda mutum yake dai zai mutu, ko ya ne ne, Ko da daɗi ko ba daɗi, ko yana jin daɗi ko bai daɗi, ko mai kuɗi ne ko talaka ne, ko mai sarauta ne, ko ma waye daidai mutu. Allah ne baya mutuwa, hatta mala'iku da su mutu, Allah ne kawai baya mutuwa. Sai za ka ce kullu nafsin da'iqatul maut, kowa sai ya dandani mutuwa, amma banda Allah. Allah ya ce idan mutum ya manta da asalinsa yadda yake, to ga asalin nan, min nutfatin khalaqa, an halicce shi daga menene? Digon maniyi. Faqaddarahu, Allah ya kaddara masa matakaiya da dai bi, mataki mataki. Tun ba busa masa rai ba, yana matsayin tsoka, daga mani ya zama gudan jini, daga gudan jini ya zama tsoka, tsokan aka zo aka rufe ta da nama, aka masa kashi kai, bayan an masa kashi aka zo aka rufe da nama da fata, fatar ma ba ƙwaya ɗaya ba, hawan hawa, fata ba ƙwaya ɗaya ne a jikin mutum ba. Sai sa an yi wa mutum operation zaka ga an yi ɗinke fata hawa wajen kusan uku ne, a ɗinke ta farko, a ɗinke ta biyu, a ɗinke ta uku. Na'am, ci gaba. Ka karanta? Thumma sabila yassara, ay yassara lahu at-tariq. Tariqu ina? Tariqul khuruj wa tariqul iman wa tariqul amal wa tariqu ma'ishatihi. Duk wannan Allah ne ya hore. Bayan halitta mutum ta cika, aka hore masa hanyar yadda zai samu abinci a cikin mahaifiyarsa. In ya zo duniya ma aka hore masa yadda zai fito daga cikin mahaifiyar tasa tukuna. Allah ya hore masa hanyar da zai fito. Bayan ya fito aka hore masa hanyar rayuwarsa, da hanyar cinsa, da hanyar shansa, da hanyar sana'ansa, da hanyar rayuwarsa. Duk wannan aikin Allah ne. Duk wannan aikin Allah ne. In kuma kana shakka cewa ba Allah ne ya hore maka, wato ka dubi tsuntsaye, kaji da sauran waɗanda suke yin koyi. Wa ya sanar da su in sun yi koyi su kwanta a kansa zuwa wani lokaci cewa zai zama ɗaya a fafe shi? Wa ya sanar da su? In kaza ta yi koyi, wa yake ce mata ta kwanta? Da ɗumin cikinta yake mai da abun, ya mai da shi har ya kai lokacin halitta. Haka ikon Allah a fili yake. Summa sabila yassara, Allah ya hore mutum hanya, hanyar rayuwa, hanyar abinci, hanyar addini, komai an hore masa. Na'am.
ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره.
Thumma amatahu thumma aqbara. Ba mutum ya gama rayuwarsa, Allah ya kashe shi, ɗauki rayuwarsa, fa aqbara, daga nan kuma sai kabari, sai kabari inda dai je ta zama. Ranar tashin kiyama kuma a yi busa ƙaho, kowa ya fito kaman ciyawa, kamar yadda an yi ruwa sai ciyawa ta fito bayan da ta mutu ta sake tsira. To haka ɗan adam duk wanda yake mutuwa akwai radda za a busa ƙaho sai kowa ya fito kuma. In aka fito kuma sai a tafi wajen hisabi. In aka fito aka je aka yi hisabi, kowa ya san mazauninsa na har abada. ‘Yan wuta su tafi wuta, Allah ya tsare mu. ‘Yan aljanna su tafi aljanna, Allah ya sa mu a cikinsu. To shikenan, daga nan ita ma mutuwan kuma a yanka ta, shikenan magana ta ƙare. Summa idza sha'a anshara, ai idza sha'a hayahu ba'da al-mauti. Idan Allah ya so, lokacin da kuma ya ga dama sai ya tayar da shi bayan ya mutu. To me yasa aka ce in ya so ya tada shi? Tare da cewa duk wanda ya mutu, ai duk wanda aka haife shi matukan an busa masa rai a cikin mahaifiyarsa, sai an yi tashin kiyama da shi, in dai an busa masa rai. Amma wanda aka yi barinsa kafin a busa masa rai, to ba za a yi tashin kiyama da shi ba, shi wannan sunansa macecce. Amma wanda aka haife shi ko da ya mutu, amma dai ya rayu a cikin mahaifiyarsa kafin ya mutu a cikinta, za a yi tashin kiyama da shi. Amma nan kuma sai Allah ce iza sha, in Allah ya so zai tada shi. Bi ma'ana nan in ya so ya tada shi a lokacin da ya ga dama. Amma Allah ya kaddara kowa za a yi tashin kiyama da shi, ba wanda inda an busa masa rai wanda ba za a yi tashin kiyama da shi ba. Kowa zai halarci tashin kiyama, kowa, da yaro da babba da mace, kowa ya ma dai a taƙaice. In ci gaba.
كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Anna sababna al-ma.
أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا.
Allah ce kalla a'aha rada'an lamma ya ma amara, mutum bai gabatar da abin da aka umurce shi ba. Kowa umurce shi da imani da Allah, ya masa da'a, ya bauta masa shi kadai. Ma yawan mutane da yawan mutane sun ki. Kaga wannan aya ta tabbatar da cewa masu da'a kaɗan ne, yasa kafirai sun fi kowa yawa a duniya, sun fi musulmi yawa. Kafirai masu saba ma Allah, masu bujire ma Allah, masu ƙin yin imani da Allah. Da haka kuma dama al'itibar bil aglabiya, majority ake magana. Kalla lamma ya qadma amara, har yanzu, har lokacin da ake magana mutum bai yi da'a ba, abin da aka saka shi ya ƙi, ya bar sabon Allah, ya bar bautan wani wadda ba Allah ba, ya bauta wa mahaliccinsa, ya kuma kaɗaita shi da Allah, ya kaɗaita shi da bauta, ya kuma nisanci duk abubuwan da ya hana. Amma yawan mutane sun ƙi. Wa ba aksarun nasi illa kufura, mafi yawan mutane sun ƙi da'a, abinda suka zaba ma kansu kafurci, kafurce ma Allah. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Na'am. Allah ya ce falyanzurul insanu ila ta'ami. To mutum yayi dubi zuwa ga abincinsa mana. Abincin da kake ci, wa ya samar da shi, kuma ta ina aka samar da shi? Yau in babu abinci kowa mutuwa zai yi, da dabbobinmu da mutanenmu da aljanunmu, kowa mutuwa zai yi. Mala'iku ne kawai ba musu jiki na cin abinci ba, ba sa cin abinci, ba sa ci, ba sa sha. Amma da mutum da aljan da dabbobi da ƙwari, kai mu ce dukkan halitta tana buƙatan abinci, kuma an ba abinci mutuwa da su yi. Ashe rayuwar mutum a katange take da ikon Allah. Yanzu kuna ga mutane suna ta wayyo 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 akan maganan abinci. Ba fa abincin an rasa shi gaba ɗaya ba ne, a ƙarancinsa ake yi, ƙarancinsa ake yi, amma mutane suna ta kuka. Amma yanzu da a rasa shi kowa mutuwa zai yi, kowa mutuwa zai yi. Sai yasa idan ana yaƙi a ƙasashe, za ka ga wannan ƙasar tana ƙarancin abinci, yara ƙanana su riƙa mutuwa da yunwa, yara ƙanana su riƙa mutuwa da yunwa saboda babu abinci. Allah ya kaddara ba wanda zai rayu inda cikin mutane ne da dabbobi da ƙwari sai ya ci tukunna. Sai za ka ga mutane yawancin faɗansu akan abinci ne, dabbobi ma yawancin faɗansu akan abinci ne yawanci. Allah ya sauwaƙa. Anna sababna al-ma'a sabba, hanyar da mutum ya samu abinci shine ta hanyar ruwan da Allah ya saukar. In ba ruwa ba abinci. Awwa, da na sama da na ƙasa, tare cewa na sama ɗin shine sababin na ƙasa. To in ba ruwa ba abinci, da haka sai mu godiya ma Allah. Sai Allah ce waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, mun sanya rayuwar komai sai da ruwa. In ba ruwa kowa mutuwa zai yi. Tsiro, shuka ba zai fita ba in ba ruwa. In kuma ta fita ma ruwan ya yanke mutuwa za ta yi.
Kai kanka da sai ka sha ruwan, dabbobi ma sai sun sha ruwan, ƙasa ma sai ta sha ruwan. Allah mun gode maka. Inna sababna al-ma'a sabba, mun saukar da ruwa saukarwa daga sama. Daga sama Allah ya saukar da ruwa. Summa shaqaqna al-arda shaqqa, Allah ce muka tsaga ƙasa tsagawa yadda har tsiro zai fita. Me kace da ƙasa an yi ta dukan ta dutse ne? In ka a ina za ka yi shukan? Ta ina zai fito? A ce dutse ne mai laushi, mai tauri, wadda ruwa ma bai shiga cikinsa. Amma Allah da ikon sai wani duwatsu ya wani guri ƙasa. Da aka ce mun tsaga ƙasa tsagawa. Wannan duk Allah fa yana faɗan ikonsa ne don mu kai ga gane shi mu bauta masa shi kaɗai. Ga ayyukan da ya yi. Fa ambata na fiha habba, sai muka tsirar da tsiro a cikinta, ita ƙasa ɗin. Tsiro ɗin nan kuma kala-kala, ƙasa ɗaya, ruwa ɗaya, amma abincin da aka shuka sai ka ga test ɗinsa, ɗanɗanonsa daban-daban. Wani mai zaƙi, wani mai bauri, wani mai ɗaci, gashi nan dai kala-kala. Allah ya nuna ikonsa. Ƙasa guda, ruwa guda, amma kuma abincin da ake shukawa daban-daban. Da haka ma ce wa inaban wa qadba.
وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Ga sunan dai. Wa inaban, eh, wa inaban wa qadba. Allah ce wato misali ake bayarwa inabi wa qadba da sauran kuma 'yan itace da suke danyu wanda Allah ya tsirar da su, wanda su ne ake ci. Wa qadba wasu suka ce ayi ratsaban danye. Wa qadba wasu suka ce a 'ya'yan tsirrai wadda ake ci bayan kuma inabi na marmari, wato da vegetable da sauran makamantansu. Allah ya ci gaba da ba da misali, ya ce wa zaitunan wa nakhala, ga zaitun nan, mu ma zaitun muke ce masa, wa nakhal dibino. Su Laraba duk sun san waɗannan abubuwa. Zaitun da nakhal abubuwa ne wanda ake rayuwa da su. Kamar zaitun ma yawancin da aka fi samun sa wajen Palestino ne, Palestino, Syria. To wannan rikicin da ake, an ce kayan nasu yana ta lalacewa, ba a fita da shi. Da shi ake ɗauka kai Saudi Arabia da sauran ƙasashe. To yanzu wannan yaƙin ya zo ya hana komai gudana, in sun yi ma ya ruɓe. Yanzu wa ake magana ma a je gona a ciri wani abin tsirai, ana magana ta rayuwa. Allah ya sauwaka, Allah ka ba mu zaman lafiya. Su kuma Allah ya yaye musu wannan jarrabawa da suke ci, dan jarrabawa ce ko ba jarrabawa ne? Jarrabawa ce. Wahada eh wahada'ika gulba, ga itatuwa nan waɗanda suke da rassa, itatuwa masu rassa, a cikin kowane rashi a samu ‘ya'ya. Wannan duk Allah ya nuna ikonsa. Na'am. Annawa ya daga shi nawa ba na tara ba na goma. Sai ce wa da yaka gulba shine gonaki, wato itatuwa waɗanda suke aya ta 30. Ok, ya koma sai na 31. Wa fakihatan wa abba. Fakiya su ne ‘ya'yan itace na marmari, wa abba wannan kuma na ta'amul baha'im, abinci na dabbobi, ciyawa, tsiro, ganye. Kenan mu an mana abinci, su ma an musu abinci. Allah da iko, kuma kowa ya fi jin daɗin abincin da aka yi masa. Su dabbobi sun fi jin daɗin nasu, mu ma mun fi jin daɗin namu, kowa an masa irin nasa. Kaɗan rage mana kaɗan, yana ɗan eko kaɗan kuma, ina jin sun ƙara wutan ne. Kaɗan rage ka. To da Allah da ya ƙidanyo waɗannan abubuwa ya ba da misali da su, suna nan kaca-kaca.
Akwai 'ya'yan itacen da a wata ƙasa akwai, wata ƙasa babu. Akwai abincin da a wata ƙasa akwai, wani ƙasa babu. Sai ka je ƙasan zaka gani. Sai Allah ce to mata'an lakum. Wannan jin daɗi ne aka yi muku don ku ji daɗi. Wali an'amikum, kuma da dabbobinku. Mu mutane mu ci mu rayu, dabbobinmu ma su ci don a samu nama. Allah, Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Ci gaba.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ya ce fa'iza ja'at sakha, ai iza ja'at sayhatul qiyama, idan tsawar da za a yi in tashin kiyama ta tsaya, me da a yi tsawa ta hanyar mai kenan? Busa ƙaho, wadda waɗansu sai sun kurmance a wannan tsawar da za a yi, wannan tsawa ta busa ɗin wasu sai sun kurumce. Shine Allah ce in wannan ranar ta yi, yawma yafirru almar'u min akhi, ranar da mutum zai gudu ma dan uwansa. Dan uwanka wa mutum, dan uwanka wa na jini ma, dan uwanka wa na abokantaka, dan uwanka wa na ƙasa, dan uwanka wa na gari, kowa zaka gudu masa saboda musiba da fitina da abun tsoro, alhaulu, abun tsoro na wannan rana ɗin, kowa yana gudu. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Kowa ranar damuwan gabansa ta ishe shi, kowa ta kai ta kai yake, bai san makomansa ba, wuta ko aljanna, kowa yana cikin tsoro. Ko an tsallake aya ɗaya? Wa ummi wa abi, tun ya gudu wa ma'aifiyarsa, ya gudu wa babansa. Ka san dai waɗanda suka fi mutunci da tsada a wurinka, shi da ma'aifiya da kuma babanka wadda sanadiyan zuwanka duniya. To ranar zaka gudu musu, za su gudu maka. Zaka gudu musu, za su gudu maka. To amma shehunai fa da muridansu, su ba za su gudu ma juna ba? Su ne ma karce-karce, musamman duk wanda ya batar da kai ran tashin kiyama baka son ganinsa, da ka ma tsine masa, in ka zo jikinsa shi ma ya tsine maka. Saboda kar ka yarda wani yawo da hankalinka ya batar da kai a duniya, ya kai ka zuwa ga bid'a ko ga shirka ko ga kafurci ko da munafurci. To ran tashin kiyama sai ka tsine masa, ya tsine maka. Daga baya kuma Allah ce duk ku tafi wuta. Ba hanzarin da aka ce ai ni wane ne ya batar da ni, don haka a masa azaba shi kaɗai. A'a, likullin da'if, kowa da mai da ninka masa azaba, ba magana shi ya batar da kai duka. Saboda hakan nan tashin kiyama kowa zai gudu ma kowa. Yawwa, Allah ka tsare mu. Amma daga baya idan an yi hisabi, iyaye za su zauna da 'ya'yansu cikin aljanna. Wa alhaqana bihim zurriyatahum, Allah ce da mu riskar ma kowane iyalai da iyalan gidansa, amma fa bayan hisabi. Yawwa, bayan an hisabi, da ya cancanci shiga aljanna, uba ya cancanci shiga aljanna, to sai a hada su guri guda. Sai a hada su guri guda. Amma idan uba ya cancanci shiga wuta, ɗa ya cancanci shiga aljanna, to an rabu rabuwa ta har abada. Idan kuma uba ne ya cancanci shiga aljanna, ɗa kuma cancanci shiga wuta, to su ma sun rabu har abada. Allah ya sawwaka. Allah ya sawwaka.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Allah ce wujuhu yawma idhin musfira, ai mudi'atan mushriqatan. Ranan wasu fiskoki suna haske, suna kyalkyali. Fiskokin wa kenan? Yan aljanna. Mun san ranar tashin kiyama a kafirai fiskan su za ta yi baki kirin. Yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Yan aljanna fiskan su sai haske, daga kagan su ba sai ka tambaya ba. Kafirai da kagan su ba sai ka tambaya ba. The difference is clear. Kowa ka gan shi ka san matsayinsa kawai. Shine Allah ya ce wujuhu yawma idhin musfira, ranan wasu fiskoki, wato fiskokin yan aljanna kenan, muminai, musfira suna cikin haske, mudi'atan mushriqatan, suna haske suna kyalli. Amma wujuhu yawma idhin alaiha gabara, ai alaiha gubar dahikatul mustabshira. Na wato na tsallakawa yake a baya ma, a ina kenan na baya mun yi, a da Allah mun yi, kai baka nan ne. Wujuhun yawma idhin alaiha gabara, ranar wasu fiskoki kuma suna cikin ƙura da datti, baƙiƙirin datti ya rufe su, dattin laifuffukansu da suka yi a duniya, dattin laifuffuka, sabon Allah, sabon Allah yakan rina fiska. To wannan shi ya tashi cikin tashin kiyama fiskansu futu-futu futu-futu, dukun dukun. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Yasa ran tashin kiyama mu'mina su zo gurran muhajjilin, gurran muhajjilin min asaril wudu. Duk inda kai alola zai zo yana kyalli, fiska, hannu, kafa. Yasa ma manzo Allah ya ce ko da mutum ya shiga wuta idan musulmi ne, to wuta ba ta cin wajen alola, ba ta cin fiska, ba ta cin hannu, ba ta cin kafa, sai dai ta ci sauran jikinka. Idan mutum ya samu ya fita da ceton manzon Allah sallallahu alaihi ko da ceton Allah shi kansa ko ceton mala'iku, to shikenan kuma fita daga wutan ya koma aljanna. Amma kafin ya fita dai ko yana wutan, to wuta ba ta cin wurin alola, ba ta ci. Wannan alaman tana nan. Wannan wani falala ne da Allah ya yi. An fahimta? Na'am. Tarhaquha qatara, ay tagshaha zulma wa sawad. Ranan duhu zai rufe fiskan, ai baki kirin, ga damuwa. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ulaika humul kafaratul fajara. Allah ce waɗannan masu bakar fiska wanda suke cikin bakin ciki da damuwa su ne kafirai fajirai. Ulaika humul kafaratul fajara, su ne kafirai fajirai, suka yi fajirci a duniya, suka yi kafirci a duniya. To shine Allah saka musu da wannan irin yanayi, a tashi fiska baki kirin kuma a shiga azaba, a shiga wuta. Allah ka tsare mu. Mun gama da wannan abin nan, da mu shiga sabon sura ko bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت.
Yayi. Waɗannan surori kusan na ƙasa-ƙasa ɗin duk yawancinsu masu ƙananan ayoyi ɗin nan Makkiya ne. A Makka aka saukar da su tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. Da aka wadda ta wuce ma suratu Abasa ma ita ma Makka aka saukar da ita, ita ma wannan suratu Takwir ita ma Makkiya ce. An gane wannan? Sai da zaka ga ayoyinsu 'yan gajeru saboda mu'ujizan gajiyar da Larabawa suna iddiyayin su masu fasaha ne, to sai aka sauko da surori ayoyi ƙanana wanda suke ɗauke da fasaha, wanda ke ɗauke da gajiyarwa, wanda aka kalubalance su da ayoyi 10 suka kasa, da aya ɗaya ma suka kasa. To shine Allah ne yake faɗan abubuwan da za su faru gabanin tashin kiyama. Tashin kiyama dai babu kokonto a cikinsa, la raiba fihi.
Wannan rana ɗin ba kokonto. To gabanin shi akwai abubuwan da su faru na canji a wannan duniya. Duk wanda rayuwarsa ta kai lokacin da da tashin kiyama sai ya ga waɗannan abubuwa ɗin kafin nan. Haka Allah ya ce iza shamsu kuwirat ai wa muhiya dau'uha, ranan hasken rana zai bushe, duk hasken ta nan hasken zai tafi. To duk lokacin da ga rana hasken ta ya tafi, to tashin kiyama ya zo. Isa lokacin da aka yi kusufin shamsi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fito, wasu suka ce kusufin kamar ne, wasu suka ce a shamsu ne. Ya fito yana la ilaha illallah, tashin kiyama ta tsaya ne, har yana jan kayansa ƙasa, yana jan mayafinsa, yana jan izarinsa, saboda ya san cewa tashin kiyama ba za ta tsaya ba sai an samu canje-canje. Daga cikin canji din shine hasken rana zai tafi, hasken wata zai tafi, hasken taurari zai tafi, duniya ta zauna cikin duhu kafin abin nan, kafin a yi tashin kiyama. Haka ce iza shamsu kuwirat ay muhiya dawuha, idan aka shafe haskenta, ga ta nan kawai ta zama he hoto kawai, amma ba haske din, tunda dama hasken Allah ne ya saka mata, sai ya ɗauke haskensa shikenan. Wa idan nujumun kadarat, su ma haka taurari, nujum jam'u najam, su ma za a ɗebe haskensu, tauraro ba za ka gan shi ba. Ah, tunda dama masu binciken kimiyya sun ce ai taurari suna samun haskensu ne, da taurari da wata suna samun haskensu ne daga rana. To in rana hasken ta tafi, ai su ma ba su da haske, ba shi kenan ba? Yawwa. Haka nan taurari su ma za a ɗebe haskensu, tauraro baya haske, wata su ma. Na'am. Wa izal jibalu suyirat ai hurrikat min makaniha, ranan su ma duwatsu da a nike su, su kama yawo cikin iska, iska tana ɗaukar su kamar take ɗaukan auduga, kamar take ɗaukan karmami. To haka duwatsu su ma ranan iska ta riƙa ɗauke su, an nike su. Idan an nike su duwatsu, to sauran mutane fa? Saboda ka musiban tashin kiyama ba karama bace. Eh, Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mu. Sai ina ka karanta? Wa izal isharu utilat. Ishar sune raƙuma waɗanda suke da ciki. Ka san balarabe da son raƙuma mai ciki. To ranan zai gudu ya batta, za a basu ga sunan ba mai su, kowa ma baya so. Kamar yanzu mu ne nan, me aka fi so a wannan lokaci na dukiya? Me kuka fi so na dukiya? Abun hawa kawai? A'a. Sai me? Me aka fi so na dukiya? Wanda ya fi tsada. Eh, na dukiya ta fi tsada mutane suka fi so a wannan zamani, me shi ɗaya? Waya. Waya. To koma me dai aka fi so dai, koma me? To inda tashin kiyama za ta tsaya yanzu, zaka gudu ka bar shi. Zaka ce baka so. Misali yanzu ma kawai a ce ma zaka mutu gobe, a sanar da kai yanzu cewa gobe zaka mutu, ko da lafiya ko ba lafiya. Idan aka kawo maka dukiyoyi, me zaka zaba? Me zaka zaba? In ka zaba ba, me dai maka? Daga nan zuwa gobe me zaka yi da shi? Me zaka yi shi daga nan zuwa gobe? Akwai matsala. Akwai matsala. To da haka kenan ya kamata mu nemi lahira ba duniya ba. Allah ya jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Ni'ima ne ma da ya sa ma aka ɓoye maka da zaka mutu. Ba da haka ba, kafin ranka mutu ma, kila kafin ranar ma ka mutu saboda tsaban damuwa. An gane wannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
A taƙaice dai ayoyi waɗanda suke kama da wannan, waɗanda suke nuna abubuwan da ya faru tashin kiyama suna da yawa na tsoratarwa don mu shiga taitayinmu, kada mu karkata zuwa ga wannan duniya, aba ce mai karewa, aba ce wadda za a neme ta a rasa. Abu mafi wanzuwa ga mutum shine ayyukansa na alheri da ya yi, wadda idan ya mutu zai je tarar da su, su zama sanadiyan samun rahama, samun shiga aljanna, samun jin daɗin rayuwa a lahira. Amma mutane da ke ba su je sun gani ba, an fi karkata ga rayuwar duniya. A kanta ake ta faɗa, a kanta ake ta yaƙe-yaƙe, a kanta ake ta hancini, a kanta ake gaba, a kanta ake ƙiyayya. Duk duniya. To, shine Allah yake nuna cewa idan tashin kiyama ta tsaya, waɗannan abubuwa mutum yana kallo zai gudu ya bar su, ba ma zai damu da su ba. Wa izal isharu uttilat. Raƙuma waɗanda suke da 'ya'ya, mai su yana kallo zai yi banza da su, zai gudu ya bar su. To me dai da su? Me dai da su? Ci gaba. Wa izal wuhush.
وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Bi ayi zambin. Na'am, yayi. Daga cikin abubuwan da za su faru a tashin kiyama shine wa izal wuhushu hushirat. Dabbobin daji za a tara su wuri guda, ga zaki ga barewa. An gane? Dabbobi a ce ga biri ga kare, wani ba zai taɓa wani ba. Me yasa wani ba zai taɓa wani ba? Musiban wannan ranar su ma dabbobin suna cikin musiba, sun ga tashin hankalin da ba za su iya neman abinci ba ma. Ah, in ga kana neman abinci kana da lafiya ne, ko rashin lafiya zan yi maka tsanani aka maka abincin zaka ci, balle ma ka nema. Allah ya yi gaskiya. In tashin kiyama abokan gaba biyu da su haɗu wuri guda, kowa kowa yana ta kansa, kowa yana damuwan kansa. Bai da lokacin ma da zai ci, bai samu lokacin da zai kai hari ma wani ba ko ya duba wani, kawai damuwansa ta ishe shi saboda musiban wannan rana ɗin. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Musiban da ta sa ka ga uwa ta gudu ma ɗanta jariri, ta jifa da shi ta gudu, kai ka san musiban ta yi musiba. Musiban ta sa jariri ya fito da furfura, jariri bai furfura, ai kai ka san musiba ta yi musiba. Allah ya sauwaka. Amma ko mutane ba su damu ba, suna ta sabon Allah su, suna ta yin abin da suka ga dama. Daga ciki wa izal biharu sujjirat, ai ta'ajjajat naran, a nan tekuna za su zama wuta, wuta za su zama wuta. Ruwa ne fa, amma dai koma mai kenan? Wuta. Allah da iko. Akwai kwanakin baya wani ga documentary da aka yi ma ga ruwa ga wuta sun haɗu, wadda kuma ba su haɗuwa. Ruwan na gudu, wuta na gudu kuma a haɗe. Allah ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Allah komai ya ce zai yi zai yi. Halittansa ne, nasa ne, kuma yana da iko. Wa izan nufusu zuwijat. An-nufus al-arwah, rayuka. Idan aka cuɗanya su a jikin jikinsu, da bayan da mutum ya mutu an cire rai, Jiki ma jiki daban, rai daban. To za a sake rakkaba su, a sake mai da rai ya koma jikin jiki su cuɗanya. Kuma jikinka na duniya shi za a mayar maka, ranka shi za a mayar maka. Karka ce za a maka sabon jiki ne, jikin da ba shi ya sabo ba ya zo ya ji azaba. A jikin naka ɗin, ran naka ɗin shi za a mayar maka, ka dawo yadda kake ji a duniya ka sake ji haka, don ka ɗanɗani aikin da ka yi. Haka Allah ce wa idzan nufusu zuwijat, idan aka cuɗanya jikuna da rayuka, bi ma'ana kenan aka busa ma kowa rai, ran kowa ya dawo saboda hisabi, saboda sakamako. Allah ya ce wa izal mau'udatu su'ilat, ranan ita ma wadda aka binne ta da rai. Sun san Larabawa suna da al'ada, suna da ɗabi'a na binne mace da rai saboda wai tsoron abun kunya. Su mata Larabawa suka son ya mace ba, saboda ba ta yaƙi, ba ta noma, ba ta aiki. Yasa idan aka bai wa ɗansu albishir, aka ga masa matarsa ta aihu amma ɗaya mace.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Shine yatawara min alqawmi min su.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah ce wa iza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka yi wa balarabe albishi cewa matanka ta haihu amma mace ne, Allah ya ce zalla wajhuhu muswaddan, ranar da ya ƙone bakin ciki ya murtiki saboda ba son ɗaya mace, wa huwa kazim, yana cikin bakin ciki. Shi abin da yake so a bashi labari ɗa namiji, saboda zai je yaƙi, zai je gona, zai taya shi aiki, to an haifa masa mace sai ga baya so, har ma zai riƙa tunanin shin ya binne ta da rai ne. To wasu ma sun kai suna binnewa. Shine Allah ce wa izal mau'udatu su'ilam, idan waɗanda wacce aka binne ta da rai aka yi tambaya game da ita, laifin me ta yi, laifin me ta yi aka binne ta da rai? In banda matsayar dan adam, duk wanda ka gan shi a duniya ai mace ne ta haife shi, ko ba in ce mace ne? To tunda mace ne, me yasa kuma baka son macen? Wanda in babu macen babu kai, kuma ka ce baka son asali? Kafurci dai kawai irin na mutum, kafurci kawai. Kuma har yanzu nan ba Larabawa ba, wala ko da ba akwai da suna rabuwa da matansu akan tana yawan aihuwan ƴaƴa mata, wala ana samu a cikin nan. Wata ma ya sake ta ko akan ta haifi aihuwa, ta haifa masa ta mace, ya ce shi baya buƙata, ya sake ta. Mujrimi, criminal. Da ba haifi matan ba, ina dai ga tasa matar da ya aura, inda ba haihuwan matan, gidan uwarwa dai samu matan ya aura inda ba haihuwa.
Gaskiya ya kamata a yi nasiha ba, wallahi har yanzu akwai wannan abun sosai. Akwai sosai mazan da
Kuma ma in banda zalunci, ita macen ita ce take sawwara ɗiya macen ta haifi macen. Lokacin da Allah ya kaddara mata cewa mace za ta haifa, ita ta ma sani me hannunta a ciki, me hannunta a ciki. Kuma ita din ma mace ce, in ba haihuwan matan ishe na ka samu ka auren. Dan adam fa dan iska ne ba.
Zalumin kafa.
Zalumin kafar wallahi kuwa. Wani abun ma iskanci, wani iskancin ma ya saba ma hankali, wani iskanci ya saba ma hankali. Wallahi ni ma wani ya taba gaya mai ya ce da makwabcinsa ne, matarsa ta haifi mace ɗaya, na biyu ta haifi mace, na uku ta haifi mace. Yayi mata wani ya ce wallahi in kika sa haifi na huɗu ka haifi mace, wallahi da mu rabu. Ta ce masa to laifi na ne? Yace shi dai da rabu. Kuma yi kuma ta sake haihuwa aka rabu. Yace ta dan ma baya so, ta tafi da shi kawai. Amma yawanci masu haka ba jahilai ne. Inna ma yakashallaha min ibadihi ulama. A jahilai ne, malami ba zai haka ba. Ai malami ya san bata da hannu akai, bata da hannu.
Allah ma ya ce la tadruna.
To ka san yanzu yan boko ma abin da suke yi, waɗanda suke tsananin ƙin ɗiya macen, idan mace ta aihu, ai ta ɗauki ciki, sai a je a masa sikanin. In aka ga mace ne, sai a zubar da cikin ko a kashe. Haka suke, wala haka suke.
Sai ana
Tunda yanzu Allah ya kawo mu zamani, akwai na'urar da za a iya gane mace ne ko namiji ne tun yana ciki, a yi sikanin a ga hotonsa. To irin wannan kawai sai ce a kashe, baya so.
Shikenan sai a zo. Kai yanzu ma akwai ƙasashen duniya ma da yawa yanzu ma sun halatta ma zo da ciki ɗin. Sun halatta. Sun halatta mace a kashe ɗaɗin, an halatta mace ta kashe ɗanta. Allah sauwa. Alaikum. A dama mana an ka dawo kan mata sun fi tausayi mana kai kuwa. A wannan ka ai kowa sani mata sun fi maza tausayi. Yanzu idan kana da wata ɗiya tana aure a wata jiha ko a wani gari, to za ka ga daga lokaci zuwa lokaci tana Allah Allah ta zo ta ziyarce ka. Amma ɗa namiji zai iya yana nan Bauchi, ka gane, a haife shi a nan Bauchi, ya je Cirani Benue State ko Niger State, wallahi zai iya zama a can uwarsa ta mutu, ubansa ya mutu, bai ma zo ba. Ni na sha abin jin wannan. Uwarsa ta mutu, ubansa ya mutu, bai zo ba. Mace ba za ta yi haka ba. Mace ba za ta yi haka ba. Wannan bushewan zuciyar sai da namiji. Wallahi. Ah, nawa ne suke barin gidajensu su shiga uwa duniya, lokacin da duniyar za ta ci su je su dawo ba kuɗi, ba lafiya, su dawo garin nasu, su dawo ko ba samu kowa ba cikin abokansu, duk sun mutu. Kwanan nan na ga wanda aka yi cikiyansa, kun ga ai kun gani, tun yana yaro ya je, yanzu yana da shekara wajen 70 da wani abu, a Kano yake, kun gani. A ina yake? A nan yake wajen, eh, a ƙauyen Kano yake ko, amma a ina yake nan? Benue ne fa nan kusa nan. Tafi da bai kai tafiyan wuni guda a mota ba. Bai kai tafiyan wuni guda a mota ba, amma bai zo ba. Haka mata sun fi tausayi. Sun fi tausayi wallahi. Yawwa. Kuma inda za ka shiga wani halin kaka na kayi, diyarka tana da kuɗi, wallahi ko nawa ne za ta baka. Amma kaga ɗa namiji zai ɓoye ma ya nuna baya da shi ma. Ya ce baba babu kasuwa, baba ba kasuwa, ko baba ya matsa mini. Ai an samu a zamanin manzon Allah, ɗa ya kai ƙaran babansa wajen manzon Allah, amma ba samu mace ta kai ƙaran babanta wajen abun duniya ba. Amma ɗa ya kai ƙara, ya ce ya Rasulullah, babana ya ƙwace mun kuɗi. Nan take manzon Allah ya hukunci, ba wani kaiwa da kawowa, ya ce anta wa maluka li abika. Kai da babanka ai mallakan, kai da dukiyarka ai mallakan babanka ne. Inda bai zo ba ka zo duniyan bai na ka samu dukiyar ma. Amma ka taɓa jin wata mace ta kai ƙara wajen baba, wajen manzo Allah cewa babanta ya ƙwace mata dukiya? Wannan tsaye sai da namiji. A nan duniya ma ga suna ƙara kotu ma. Kotu ma nan sau aka je kotu akan dukiya tsakanin ɗa da uba. An sha ya samu ba ɗaya ba biyu ba. Allah ya sauwaka. Amma dai abun kunya ne cewa ɗa ya kai ƙaran babansa kotu saboda dukiya. Abun kunya ne. Yawa. Abun kunya ne gaskiya. Allah ya sauwaka.
Malam, a gari akwai gidan da na je ta'aziyya. Mahaifiyansa da ta haife shi ta rasu. Amma wallahi mutanen gidan suka ce mun ɗan.
Ɗan.
A ranka da na je ta'aziyyar lokacin ta kai sati 3 zuwa 4 da rasuwa. Wallahi suka ce ɗanta har ran da na je bai je yi ta'aziyya ba. Ɗanta
Ɗanta yana cikin garin nan.
Wallahi.
Bai je ta'aziyya ba.
Bai je yi ta'aziyya ba.
A ai waɗansu mutane zuciyarsu a bushe take. Allah ya zuciyarsu a bushe take. Musamman yanzu irin yara masu shaye-shaye da suka cika gari, shaye-shaye, ba sa sallah, ba sa abubuwa na ibada, inda ka san dabbobi haka suke da kuma sun cika gari kuma ba aikin yi. Allah sun cika gari. To yanzu wannan mutumin da bai kula da kansa ba, ya shi dai kula da babansa ko ma'aifiyarsa ko wani nasa. An zo an yi asara, asarar rayuwa, asara ga sunan. In ka je kurkuku ga suna a cike, yana kallon su ga suna a cike. Kaga mutum ya zo ya shiga kurkuku ya kai sau 5. Ai ko wani yaron da har na biya masa kuɗin tara 30,000. Sai ma'aikacin gidan yari din ya ce malam wanda fa zuwansa sau 5, na ce to a damun da kuɗi na. Ya ce wallahi in ka biya masa ba shege sai ya dawo. Zai dawo. Zai dawo. Shaye-shaye, sata. Kaman bera. Sata, ba sa ma sallah. Ba sa ma sallah. To kaga irin wannan asaran aihuwa. Asaran aihuwa. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Saboda haka mata suna da tausayi. Yawwa. Kai dai kawai in ka zo neman aihuwa baka samu ba, kawai ka ci Allah ya baka na kirki. Eh. Zurriyatan tayyiba. Mace ne, namiji ne, ko ma mai kai da Allah ya baka dai na kirki kawai na gari. Amma ‘ya'ya nawa ne maza suka zama sanadiyan tafiya iyayensu ma wuta? Ya haifi ɗan, Allah ya sa masa tsananin son ɗaɗin, Bai son wani abu ya taɓa shi. Don haka ɗan ya saɓi Allah, ya sa uban ma ya saɓi Allah, su tafi wuta. A cikin suratu abin nan, kissan suratul Kafi ne, wadda da Kidir da wannan suna tafiya. Fantalaka hatta faqatalahu. Aqatalta nafsan zakiyan bighairi nafs. To amma ƙarshe me ya faru? Aka ce ai da an bar shi sai ya halakar da uban ma. Sai sa Khidir kawai menene ya ɗauke kansa. Kaga ya nuna maka da ɗan iskan da gara mutuwansa yafi. Dai ya ja maka fitina, ya ja maka bala'i, musiba. Kamar yadda na faɗa, wasu iyayen kuma an sa musu fitinan son ɗa. Duk lalacewar su yana son su a haka, kuma baya son abin da zai taɓa shi. Wannan ai musiba ce. Allah ya sauwaka. Wasu son yaya ta kai ba sa iya tarbiya ma 'ya'yansu, ba sa iya kwabansu, komai yi suke. Kai, sai ka ga kama kamar ɗan ma kamar shine uban. Ko gane ba ne? Inda ɗan ya ja uban shi yake yi. Musamman ma ce ɗan yana da ɗan wani ɗan abun duniya, uban kuma talaka ne. Ina Allah ya sauwaka. Ana bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan ya tambaya ya ce, malam, akwai zakka ne cikin gujiya?
Gujiya ana rikanta a matsayin abinci? Eh? A taƙaice duk abin da ba a riƙe shi a matsayin abinci ba a zakka a kansa. Musamman ma a Malikiya, irin su gyaɗa, su gujiya, duk ba a zakka a kansu saboda ba matsayin abinci ba ne. Amma a wajen Hanafiya ana yi. Amma dai ni dai shawara da nake bayarwa, idan Allah sa mutum ya noma irin waɗannan abubuwa ɗin, ko da bai yi zakka ba dai yi sadaka, ya cire ya ba da sadaka, dai jawo masa albarka da tsarkin dukiya ɗin. Na ba da shawara a yi haka. Domin sadaka tana tsarkake dukiya kuma tana ƙara albarkanta. Na'am.
Wannan kuma tambaya ce, malam, yana ji a cikin karantarwarka kana kwaɗaitarwa kan mutum ya riƙa tallata addinin musulunci. Ce to ya ne ake tallata addinin musulunci, musamman ga idan mutum alal misali ya je ko a wajen aiki ko a makaranta ko wani abu ga waɗanda ba musulmi ba?
A hanyar tallata musulunci suna da yawa. Na ɗaya, kyawun ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a ma wadda ba musulmi ba, kar ka cuce shi, kar ka zalunce shi, kuma in kana da dama kar ka bari a cuce shi, kar ka bari a zalunce shi. Wannan kaman kana tallata musulunci ne, zai ɗan riƙa fahimtar cewa haka addinin ka ya koyar. Amma in kai mummunan ɗabi'a ka cuce shi ko ka zalunce shi, to in aka samu shi ma zalimi sai ce haka addinin ka yake. A yanzu akwai a cikin mu musulmi akwai lalatattu, suna wasu abubuwa har ma kiristoci suna ganin kaman addinin mu ne ya isar. Kwanan nan nake jin wani kirista, wai fasto ne, za ku gan shi a social media, wai yana kalubalantar musulmi ne. Ai ya kamata ma ku kawo dan saka muku shi ku ji shi, ku kawo waya, kawo waya ku ji shi. Ya kamata mu mai masa da raddi ɗaya bayan ɗaya. Ku dan bani wayar, ka ɗauko mu waya ta, an babu, ɗauko mu waya ta. In kuma wanda wani yana shi ya bani mana, ina Abdullahi yake ne? Ai yana nan, yana nan, yana ta yawo, wanda yake da shi ya ba mu. Ku ji abin da ya faɗa. Eh, to an ba, eh, ku bari a amma yanzu duna rasa mai shi dunna. Eh, to wannan kuma in yayi masa ba dai hana mu mai abin nan ne, ban sani ba wannan. Mun kana da shi ne ka ba mu waya din, akwai ba wanda yake da shi dukan ko wanda yake link ne. Eh, dai ni ban haddace link ba su. Ah, akwai yawa, akwai a shafin wai the rules of menene? Yawa. Eh, ni din ma zan samu a wayar tawa, amma dan samu ni din ma. Ina buɗe ta ne, na rufe ne. Ina nakan yake, kawo mu gani, amma na amma dan samu. Kawo mu gani. Bari ku ji abin da yake faɗa, ya kalubalance mu ne gaba ɗaya na a social media. Na'am. A farkon sa zaka fara mana. To bar mu gani. Yawa.
Ya
A cikin duk abin da muke sannan tsakani da Allah muna godiya.
Amma kuma na ji baya ƙara haka.
Dare da rana muna tare. Bishara, mun riga mun kama jirgin sai tafiya. Abin da nake so in dan faɗa shi ne, mu Christian, in ana maganin Christian ne, mu ba ma da haushi na Annabi Muhammad a cikin zuciya, ba ma zaginsa domin bai taɓa yi mana wani abu ba. Abin da muke magana kawai shi ne ba mu san shi ba. Ni bisa ga bincike na da na duba hadisi da Alkur'ani, na gane cewa babu wanda ma suke rena Annabi kamar musulmi. Da ake ta zage mu ne muke rena Annabi, ba ma san shi, mene kaza kaza, ko ne ku ba kwa son shi. Don akwai wani hadisi da na karanta.
Nan abin da yake cewa ba, ya ce su Kiristoci ba sa ƙin Annabi Muhammadu, har ma ya ce sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya gano wai ya karanta hadisi, cewa fa ya karanta, mu musulmi mu ne muke ƙin Annabi Muhammadu, su ba sa ƙinsa, kawai sai da su ce su ba su san shi ba. To da ya ce ba sa ƙinsa, ƙarya yake yi. Wallahi ba gaskiya ya faɗa ba, fasto ƙarya kake yi. To idan ba kwa ƙinsa, me hana ku musulunta? Eh? Ai ba ku ba, ƴaƴanku ma kuna cusa musu ƙin Annabi Muhammad. Wanda kuke yi kaman dirama ma, ku raba ma yara abinci, sai daga baya zuwa ƙwace, a ce Annabi Muhammadu ne zo ya ƙwace. Suna wannan. Wadda ba bashi ba yana kuka, sai a zo a bashi a ce Annabi Isa ne ya kawo masa, mai tausayi. Wancan kuma an zo an ƙwace, an nuba Annabi Muhammadu kenan, mai kenan mugu ne. Duk suna karantar da wannan. To shi ne aka zo ka yaudare mu ka ce wai ku ba kwa kin Annabi Muhammadu? Zagin da kuke fa a ƙasashen Turawa, Denmark, Faransa, ina ne ba a yi katu ɗin manzo Allah ka zage shi ba? Wanda kuma Kiristancin na kuma daga wajen Turawan kuka samu, ko ba daga wajen kuka samu ba? Sweden, har ma aka ce a yi muƙata, a yanke, a yi boycotting ɗin sayan abincinsu saboda wulaƙanta manzon Allah. Ku ɗauki Ƙur'ani ku ƙona, ku share kashi a kai, ku zauna a kai don ƙiyayya. Kuma kai ne da Kiristan Najeriya ka zo ka gaya mana haka, ka ce ba kwa ƙin Annabi Muhammad, ba wai ba sa ƙinsa. To mun ji ya ce wai musulmi ne suke ƙinsa. Mu dai sai mu ce mu san shi ba. Ba ku san shi ba? Ta yaya kuka yi kusan Annabi Isa ba ku san Annabi Muhammadu ba? Ka gaya mana ta wani hanya kuka san Annabi Isa, kuka san Annabi Musa alayhi salatu wassalam, wanda sun ma wuce. Manzo Allah shine na ƙarshen su. Kuka san waɗanda suka wuce, ba ku san wanda ya zo daga baya ba. Kaga wannan magana ta sa ƙarya yake yi. Ba wai ba ku san shi ba ne, a'a, kun kafurce masa ne. Shine gaskiyar magana, fasto ka faɗi gaskiya. Mun san shi, mun kafurce masa saboda mun gaji kafurci a gidanmu. Ka samu iyayenka Kiristoci ne, kai ma ka zama Kirista. Ka samu iyayenka makiya Annabi Muhammadu ne, kai ma ka ƙi shi. Amma in ba dan wannan ƙiyayyen ba, dalilin da yasa ka so Annabi Musa, ka so Annabi Isa, akwai wannan dalilin da yasa ka so manzon Allah shi ma. Tunda wanda aiko su din ɗaya ne, shine Allah, kuma kowa ya zo da manzanci, kowa ya zo da annabci. Saboda haka nan maganar da ka faɗa cewa wai ku ba kwa son sa ko kuna son sa ma, wannan ƙarya ka faɗa. Kuma dama kun saba ƙarya. Sa'annan dalilan da ya bayar ya ce wai manzo Allah, wai dalilin da ya sa mu musulmi muke kinsa, wannan hayaniyar Abdul Jabbar ya je ɗauko. Hayaniyar Abdul Jabbar ya je ɗauko. Ƙarya yake yi, ba hadisi ya karanta ba. Da ka karanta ya ce wai ya karanta a hadisi matan manzo Allah 11 ne. A hadisin ya ce 11? Ya ce 11. Ka ce 11 ne, a hadisin ka karanta 11 ya ce maka. 11? Wani hadisin ne? Baka karanto shi ba, fasto. Ba karanto shi ba. Ya karanta mana shi da ya ce 11 ne. Wallahi a wajen Abdul Jabbar ya ce. Abdul Jabbar ya dinga ɗauko waɗannan hadisai yana karkatar da ma'anansu, shi ma sai ya tafi da ma'anansu a karkace ɗin.
Wai walakanta manzo Allah da ake yi shine wai an ce wai manzo Allah yana zaga matansa a lokaci a awa ɗaya, ya zaga matansa guda 11 ya take su. Duk da aka tambaya sai aka ce ai wai yana da ƙarfin mutane 30. Sai ce ai kun ga wannan ai walakanta annabi ne. Waye ya je lokacin da ya ga ya shiga wannan ɗaki, shiga wannan ɗaki, shiga wannan ɗaki ya bi su, kuma wai waye ya auna shi ya ga yana da ƙarfin mutane 30, in ji fasto. Wannan shi ba wajen Abdul Jabbar ya samu wata, Abdul Jabbar ne ya ɗauka, nan ya ɗauka. Sai sa Abdul Jabbar ɓarnar da yayi, sai da ce Allah ya saka masa da abin da yayi na laifinsa. Shi ya ba da wannan ƙofa. Allah shi ya ba da wannan ƙofa. Duk shi ba Abdul Jabbar, duk maganganun da yayi akan manzon Allah, wani shi ba Abdul Jabbar ya je ɗauko. Eh? Kuma sa'a ɗin nan da aka faɗa, sa'a na awa ɗaya ne? Sa'a na awa ɗaya ne? In aka ce yau mata ƙumu sa'atu, ana nufin ranar da awa za ta tsaya ne? Kaga, zai fassara ba daidai ba. Sa'a wannan na lokaci ne, na zamani ne, zamani ne, zamanin aikin hajji, ai zamani ne, zamanin aikin hajji awa ɗaya ne, watanni nawa ne? Kai, me zama aka ce maka lokacin damuna, lokacin damuna awa ɗaya ne, lokacin rani, aka ce maka sa'a na rani, sa'a na damuna, sa'a na zafi, sa'a na sanyi, wanda duk yana nufin awa ɗaya ne? Haba fasto, ka shiga gonar da ba taka ba. Na ce muku shi ma Abdul Jabbar ya ɗauko. Kuma ƙarfin da aka ce an bashi ɗin ba labari ya bayar ba, sai an auna shi. Ana fa masa wahayi, kuma ya san kansa, ya ba da labari. To me Abu Musa ya a ciki? Idan ma a ɗauka yadda kai tafi an 11 ne, a ɗauka 20 ne ma ko 30. Annabi Sulaiman mata nawa ya zaga kansu a dare ɗaya? 100. To kenan kuma Kirista da kuka yi da wannan kenan kuna bacin Annabi Sulaiman kenan? Balle ma an ka bi Kiristoci, in ka bi Bible ɗinsu, manya-manyan annabi, Annabi Nuhu sai da suka masa sharri, Annabi Lutu sai da suka sharri, Annabi Dauda sai da suka masa, Annabi Sulaiman sai da suka masa, wasu suka siffanta su da zina, wasu da shan giya, wasu da kwacen mata, duk sun yi. Wasu da yansu ma suke zina, duk Bible ya zo da shi. Kuma fasto kai kake da bakin kai kai mana magana, fasto kai yana rashin kunya ne ma. Yana rashin kunya. Ƴan mai tatsi ne su ma suka ɗauka saboda sun daban, saboda ai ya soki hadisi ne, dama makiya hadisi ne, suka ɗauka su ma suna ta yaɗawa, wai ai gashi nan hadisan naku yanzu sun jawo ma waɗanda ba musulmi ba ma suna ɓacin manzon Allah, suna ga laifin mu. A'a. Ato su ma arnan nan ne, arnan ne. Ka san kowane arne ba abin da yake jin haushi kamar hadisi. Duk wani arne sai da ga ƴan Shi'a hadisan manzon Allah suke kai ma attacking, ƴan mai tatsi ne attacking, Kiristoci attacking, Yahudawa attacking, ƴan ɗariƙu ma attacking. Duk wani munafiki sai ka samu abin da yake jin haushi sunnan manzon Allah, hadisin manzon Allah. Kowa ya samu dama shi zai kai ma hari. Yanzu dan mai tatsi ne ma har sai da ya darasi akai, ya sa magana wannan fasto din ya saka akai, ya ce to kun gani ko ƴan hadisi, ga hadisin na kuma yana bacin Annabi Muhammad ne, har ya yarda da fasalan wannan fasto din, wai ya yarda da ita. Yana tabbata saboda haka kenan yana ce ba hadisi, har ma yana kalubalantar musulmi wai a kawo masa aya ɗaya da ta ce aiki da hadisi, wai aya ɗaya. In aka jima aka jima sai ce wai ko babu ne, sai wani dan mai tatsi ne ya shigo ya ce ai babu, ai ba da a samu ba. Haka ba shirin da ya kare. Bayan ya gama shirin, ni ban lokacin da yake ban gani ba, na buga wayarsa ma tana ma rufe, ina jin ko waya ta bagoye ba, na neme shi har na gaji. Ko ta kare, oho, na neme shi har na gaji, duk lokacin da buga ya ce tana rufe. Akwai tambayoyin da yake son masa. Ya ce wai in wani ya isa ya kawo aya ɗaya tak da ta ce aiki da hadisi. To ni ba aya ɗaya ba, ayoyi dan kawo masa. Ayoyi ma da suka ce aiki da hadisi. Amma ka san kamar yadda na gaya muku, da ƴan mai tatsi ne, da ƴan Shi'a, musamman ma Sahih Buhari sun fi kaifi masa hari. Don shine littafi mai inganci bayan Qur'ani wanda ya ruwaito sunnonin manzon Allah da ayyukan manzon Allah da komai na manzon Allah, to sun fi kai masa raruma. Sun fi kai masa raruma. Duk wani mujrimi ya kaji ya zagi Sahih Buhari. Sai sa Abdul Jabbar ma da ya tashi kai harin ɗinsa, Buhari ya dinga kaiwa. Sai ya sauko ƙasa ya kaiwa Muslim. Haka ya dinga yi. A yanzu ga jarraban da ya fada ciki ai. Ko ba ga jarraba?
Ni ya magana appeal ɗinsa ne. Da lokacin da aka yanke wasu kunci ba ya ce ya ji daɗi ba, yana gaggawan a wai ai gaggawa a zartar, kuma wai don iya shege kuma sai ɗaukaka ƙara. Kai da kace kana gaggawa a zartar kuma na mai ɗaukaka ƙara? Ai ka tsaya ai kai shahada. Ba ka san shahada ne? Zai mutuwan girma. To ba ka san mutuwan girman ne? Kaga Allah ya ba matsa bakin sai ya ce zai mutuwan girma, mutuwan ɗaukaka. To mutuwan girman ba ka son ta kenan ka janye? Dama ƙarya ce, wala duk ma duk ƙarya ce. Amma wai duk da haka magoya ba suna nan suna tare da shi, shi mai gaskiya ne. Shi mai gaskiya ne. Har yanzu. Allah sauwaka. Wala duk makiya musulunci sai kaga samu suna kai hari mahadisan manzon Allah wa sunna ta manzon Allah. Duk wani dan bid'a ba abin da yake jin haushi kamar sunnan manzon Allah. Wala duk dan bid'a, Allah ka tsare mu da sharrin su. Yawa. Saboda haka wannan faso din ina jin daga cikin maganganunsa me ya faɗa ne ɗayan nema na wai yawa wai ya sa wai an gaya wai a hadisi ya samu wai manzo Allah yana sa kayansa akan cinye ummu abina ummu haramin tana cire masa kwarkwata. Yace annabi ne da kwarkwata? To ina ka faɗa cewa da kwarkwata a kansa? Duk wannan sharrin Abdul Jabbar ne, Abdul Jabbar shi ya faɗa ya ɗauka. Sharrin Abdul Jabbar ne. Wala wajen Abdul Jabbar ya ɗauka. Ya buɗe wa makiya musulunci ko ba sun samu inda soki musulunci, dama makiya musulunci ne. Abdul Jabbar ya faɗa wannan a cikin abin da ya faɗa, ya ce wai manzo Allah ya je wajen Ummu Haramin ya ajiye kansa tana duba masa kwarkwata. Eh, haka ya fassara. A hakan wai shi, ai shi ma ai yana condemning din hadisan manzon Allah ne Abdul Jabbar din, ya nuna cewa irin wannan hadisai da suke walakanta manzon Allah har a ce kansa da kwarkwata ya kwanta akan cinyan Ummu Haramin ana cire masa, ai wannan yana so dan ayi watsi da hadisan cikin Buhari ne. Ko gane ba ne, ai hanyar da ya ɗauko kenan, kuma sai Allah ya kama shi ya zo ya faɗa abin da ba haka yake ba, fassara ma ba haka take ba. Ka gane matsalar? Ya kasa tabbatarwa. To shi da wannan fassara shi ma ya je ɗauko. Yawa. Ah, shi ma Abdul Jabbar din mun ɗaukowa ya je shi ma a wani wajen wani mulhidi ne makin musulunci, shi ma nan ya je kwaso. Ai kwasan kwasa ne. Abdul Jabbar ya je kwaso, shi ma wannan faso ya zo ya kwaso. Kuma duk sunan maza da suke kai mahari. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Malam ga wayarka. Eh, na'am.
Alaikum, wannan malam ya ce takarda daga wajen waɗansu bayan Allah ne daga Niger, Tilibere.
Talibere.
Tilibere, mutanen wajen ne wai suna jin daɗin karatuttukan ka kuma suna son malam ya sa su cikin addu'a Allah ya fitar da su daga cikin wannan hali na takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sa su a ciki.
Eh, da kaman jiya ma na ji a labarai akwai wasu 'yan ƙasan Nijar ɗin, ba ma Tilaberi ɗin ba, duk 'yan mana 'yan bokon 'yan ƙasan ne, suna so za su kai ƙaran Tinubu na ECOWAS, tunda shi ne ke leading ɗin ECOWAS yanzu, suna so su yi ƙaransa kan cewa wannan takunkumi da aka saka musu takunkumi ne wanda ya zalunce su, ya cutar da su, an hana su zirga-zirga da hulɗa da sauran ƙasashe, da haka an take musu haƙƙinsu. In juyin mulki ne, ai ba nan ƙasan aka fara juyin mulki ba, me yasa sauran ƙasashen? An yi a Burkina Faso, an yi a Mali, an yi a Guinea, an gane wannan? Ga Gabon an yi, me yasa ba sa musu takunkumi ba sai Niger? Me yasa? Kaga babu amsa. In haka ne a sa sauran ƙasashen mu takunkumi, me yasa ba saka musu? To ni abin da nake jin tsoro shine sun ce za su kai kotun ECOWAS ne. ECOWAS ɗin nan kuma dama su suke yakan su, suna ga da musu adalci? Eh? Ah, kamar ni ne lokacin kes ɗina da shi alƙalin ya kai ni kurkuku a laifin da ba nawo ba, ya ƙi sauraron lauyoyina, sai suka rubuta petition zuwa gaba. Ai ba abin da aka yi, tunda dama su suka saka shi, duk abin da yake shi suka saka shi, to me za su yi a kai? Kaga kai ka ƙara gidan mutuwa, ka kai ƙara gidan mutuwa, ba abin da da ai. Sai sa wannan ma kaiwa wajen ECOWAS ɗin nan, ina ga da wuya ta yi wani abu. Wanda su ma ba su ma, ai ba su ma cimma burin su ba ma ECOWAS ɗin. Su kan da son samu ma, ai da yakan su za a yi, a kai makami ne a yaƙe su, a zu da jini, a yi kashe-kashe, a ture su. To ya zanto ba samu goyon bayan duniya ba. Duk Afirka, yawancin ƙasashen Afirka ba su yadda ba, musamman mu Najeriya nan talaka ba mu yadda ba. Shi yasa ma har su Tinubu ba su iya yin wani abu ba.
Malamai suka tashi, sarakuna suka tashi, kowa ya tashi ya ce bai da kai ma Nijar hari ba, shi bai dakatar. Amma da an bar su, da yanzu Nijar tana ci da wuta, wala da tana ci da wuta. To shine kenan yanzu aka zauna takunkumi, an ɗauko kayayyaki na miliyoyin nairori sun zo sun halaka, sun lalace saboda zalunci. An hana abubuwa su shiga. Wutan lantarki da aka yi yarjejiya da ƙasar Nijar tun zamanin su Sardauna, su Abubakar Tafawa Balewa, akan maganar dam, kan su tona dam, su bari Najeriya ta ba su wuta. Haka aka yi yarjejeniya, aka zo rana ɗaya aka zo aka yanke. Yasa ni nake ganin ya kamata su tona dam ɗinsu kawai, tunda an saba alƙawari, su tona. In ya so duk a rasa ruwan, tunda ainihin ƙarfin wutan yana aiki da ruwa ne. Su an hana su tonawa saboda kada ruwan, tunda ruwan na wannan River Niger da shi yake can yake zuwa, daga can yake zuwa. To idan bai zo can ba, ina da mu samu ruwan nan? Suka yadda, suka haƙura, aka yarjejeniya ana ba su wuta, kuma wutan ma biya suke yi. To an zo an yanke. Wannan gaskiya an yi zalunci. Kuma mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, mu ba mu goyi bayan abin da aka yi ba. Yawwa. Amma yanzu ai mutane sun fi damuwa da matsalan Falastinu, ga zalunci nan kusa da mu. Shi ma zalunci ne. 'Yan uwanmu ga sunan makwabta, akwai haƙƙin makwabtaka. Amma kaga 'yan boko Najeriya kowa ya shiru, kowa ya shiru. Da yadda aka matsa musu ba su kai wannan harin ba, ya kamata a matsa musu kuma menene, a dawo musu da haƙƙinsu, a buɗe boda, a buɗe boda, a dage da wannan takunkumi din. Yawwa. Amma yanzu rayuwa ta yi tsanani a wurinsu, Allah ya sauwaƙa. Talaka suke shan wahala. Ha, to su kan ma shugabannin ba suna da wuta ba, abinci sun a waje ma suke so da siyo musu, talaka ne yake shan wahala. Yawa. Kuma me laifin talaka? Talaka shi ya juyin mulki? Allah ya sauwaƙa. Na'am, ka gama na takarda? To sai na waye kuma? Wa alaikum assalam. Daga Jamus? Eh. Maganar kallon TV?
Na Saudiya wanda ka bada labari na wani wanda ya kwanta ya mafarki.
Oh, wanda ya mafarkin makwabcinsa, ta tsohon labari. Eh. Eh. Ya daina kallon TV kwata-kwata. Ya cire TV daga gidansa. Ya samu sauƙi. Eh, ya wanda yake so da ya aura. Daga cikin sharuɗansa ba kallon TV. Wannan kisan, sharri na TV. Bayan ya mutu, me za a kalla a gidansa? Shine gaskiya. Idan ba za a kalli TV ba, ba aure kenan. A'udhu billahi. Ya nemi wata Allah da ya bashi. A ya nemi wata, muna ba shawara, nemi wata Allah da ya bashi. Eh, yanzu ni a gidana ana kallon TV? Ba a kalla, saboda ban saba musu ba. Har satellite din gashi nan. Da ina kallon abubuwa na ƙasashen Laraba irin Al Jazeera ɗin nan na labarai. Sai zan to ma ni na ma fitar da shi ma, ba na daina kallon ma labarai din nasu. Kawai sai dai in ji irin su BBC, irin su menene. Saboda duk abin da ake jin tsoro bayan ka mutu, me zai biyo baya? Me za ka kalla a gidanka? Kuma kai ka saya da kuɗinka ka mutu ka bar musu. Ka mutu ana commission abin yana bin ka kabarinka. Balle ma yanzu ɗin nan yadda abubuwa ɗin nan, waya ɗin nan ma take so ta halakar da mutane, balle TV, waya ɗin nan. To kun ji, Malam Sagir ya ce sharrin waya ma yanzu ya fi TV. Kuma gashi kowa tana hannun kowa, da mata da maza, yara da manya, kowa da waya. Baka san me ake kallo a cikin, baka san me ke ciki ba. Kaga wanda muna cikin hatsari wannan zamani ba, muna cikin hatsari, wallahi muna cikin hatsari. Shar ɗaya daga cikin sharrin waya, ko sallah mutum ya idar, waya sai yake fara duba kafin ya duba. Kun gani? A yanzu waya ma an ce turawa ma sun tabbatar da cewa yanzu waya ta zama kaman addicted. Addiction shine abin da ba za ka iya rabuwa da shi ba. Ya zama jaraba. Rana ɗaya in babu sai ka ji kaman baka da lafiya. Kamar yadda mai shaye-shaye in bai sha abun sha ba ranar da ya ji baya jin daɗi. To yanzu waya ma ta zama haka, ta zama addiction. Addiction. In baka duba ta ba to baka da lafiya. Da ka ji kaman baka cikin duniyan ma. Kun ga gaskiya fa turawa fa sun kama mu. Mun shiga hannu fa yanzu kan fa. Gaskiya mun shiga hannu. Kuma duk wani laifi da ka yi shi da waya yanzu.
Ana koyar da shi kuma ta waya. Sata ne, zina ne, luwaɗi ne, lesbiya ne, 419 ne, ƙarya ne, shirka ne, bid'a ne, ƙin yarda da Allah ne, ko meye kana kwance a gadonka ga ta nan. Ka lalle mun kamu fa. Wallahi mun shiga hannu. Kuma yanzu me alternative ne, me canji ne, me da canja mana wayan nan ne? Me da canja mana? Kun san ma ni abin da yake damuna da wayan nan? Wala yanzu idan ka shiga kana son misali Facebook ka kalli abin da ko ake mai da raddi ko wani abu na abin nan, to sai ka tarar da barna a ciki. Idan YouTube ne ma ka shiga kana so ka duba abubuwan da yake faruwa a duniya ko na yaƙi-yaƙi wani, sai ka tarar da wata barna kuma wadda baka ma san da ita ba ma, sai ka ci karo da ita. To me abun yi? An haɗa ƙarya da gaskiya, ko me ba ciki ba? Ga karatun Qur'ani, ga hadisi, ga komai, ga kuma barnar. Ka amma bature yayi tsiya. Malam, malam, ina da mu je ne? In kaga abin da kake so, sai kaga abin da baka so. In kaga abin da ya faranta maka rai, sai kaga abin da ya bakanta maka rai. Haka fa abin take. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya tafin hannu, bata a tafin hannu, bata a hannun mutum, gata bata a hannun mutum. To yanzu ba magani? Wannan cutar ba magani? Me maganin ta? Ku dan ga mana me maganin ta ne ka. Ni dai har yanzu ban ga maganin ba. Wancan maganin kuma, a duk tsoron Allah ka, inda zaka buɗe ta shike magana ta kare. Inda zaka buɗe ta magana ta kare. Maganin ɗaya ne kawai, sai dai inda ka iya karɓi da wayar. A yanzu to bayan shi me to? Ku kawo mana me maganin. Wanda da ka yi amfani da wannan baka rabu da ta ba. To bari mu ga wannan, me zaka ce? Me magani? A'a, ba fa sauƙi sauƙi ba. Ga wanda magani kawai, ba sauƙi muke nema ba, cuta ta warke. Yawa. Ba cutar inyamuri ba. Ai yana da sauƙi, ya ce ciwo na nan. Ko dai ya ce wai da sauƙi, shi ba maki ba maki. Wai mutum yana ciwo ne ka ce wai da sauƙi. Ba haushe. Me malam, me magani? Eh, ya kau da kansa. To a wani lokacin kamun ka kau da kai, lokacin ka riga ka gani. Kai ka buɗe kuma ga shedan yana ce ka gani, ka gani. Ba ka samu magani ba. Me magani? A to. Data kawai ka buɗe. Wani abu ma da kake so kake ji ma, kana cikin ji ma an karatu ne sai a kawo maka talla. Musamman Google haka suke. Ko tafsiri kake ji da aka kawo maka tallan wani tsiyar. Ko hadisi kake sauraro da aka kawo maka wani tsiyar. Kuma sun ce suna da yanci su yi haka su Google. Kuma in ka sauka a Google din, wannan abin da kake gani ma ba za ka gan shi ba. Tafsirin. To ya dai. Sun fa kama mu ba, sun riƙe ba. Allah sun riƙe. Waye mai magani? Magani, me magani? To ga wani can, Allah ya saka saba mana magani. Me muna jin ka. Ai ba dai kiyayu ba ne inda zaka buɗe. A'a, inda zaka buɗe ba dai kiyayu ba. Malam. Yawo. Eh? Ya. To kenan kaga kenan abu yanzu irin karatun mu nan ma duba zaka gan shi ba, zaka ji shi ba. Ba za ka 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 ji shi ba. Kuma waɗannan abubuwan da kake ji ɗin kake samu ɗin su ne wanda in baka ji sai ka kaman baka duniyar. Ko ba su ba ne? Wani karatun ba za ka same shi ba sai ta data ɗin. Akwai matsala. Allah akwai matsala. Alaikum assalam. A bar tambayan tukuna, yanzu ga wani abu. Malam, alternative me abin nan, me mafita? Eh. Eh, eh. Wasu mata guda biyu.
A'a, ani wani abun ya fi ƙarfin sani na nima. Allah ya fi ƙarfin sani na. Shi kansa karatun in ba ta hanyar data din ba za ka ji shi ba ma yanzu ba wayan ne ta watsa karatun ba, kamar yadda barna ta yadu hakan nan kuma ita ta yada wannan karatu din. Kuma hanya ɗaya ce. Yadda aka rarrabe su ba yadda aka rarrabe su, an ruga an cakuɗa su. An cakuɗa su. Yawa. Yanzu yau baka isa ka kawo wata manhaja da za ka shiga YouTube ka kalli iya abin da kake so ba, babu wannan. Babu wata manhaja da za ka iya sakawa ka hau Facebook ka kalli iya abin da kake so kawai, babu shi. Babu, to ya za ka yi? Babu shi. Malam Sagiru ce ta kai gara ma talabijin. Talabijin ai za ka iya kashewa ko ka fitar da shi daga gidanka. Ba dole sai da TV ba. Allah ya abubuwan akwai matsala fa, akwai matsala. Allah akwai matsala. Na'am. Can baya, daga muryanka. Kun dan raba mana gurin ba ma jin magana sa, ka daga muryanka, ka daga sautinka. Dan matso, to ba na jin ka, matso kusa ko ka matso kusa ba ma jin ka. Na. Yawwa, akwai ta da rage, yawwa ga mana ta ina za a rage. Yawa ga mana ai ragin muke nema. Masu sai da wayoyi su yi yaya? In wato injiniya da suke sa software akan kowace waya, injiniyoyin suna sai a kamfani. Yau in dilolin waya suka tafi ce da sayan waya. Haka yana yiwuwa? Kai gida ka sa abin da ka ga dama a wayarka? Ku tsaya mana mu ji shi. A'a, ba a kin ilimi, ai ilimi yake ba mu. Ku bar mu mana, ai ilimi yake ba mu. Na ce ba, amma yanzu misali, ga wannan na saye ta a kasuwa, Redmi, kaga yana zuwa da software. In suka ce za su cire zai ciru. To an haka ne, me dai hana a nan Najeriya cire wannan software din a samu wani in zai yi? To kaga ba zai yi ba kenan, kaga ai ba dai ba ni yanzu zan je China ne ko aika tan je ci a cire mini, ai kaga ai ba dai yi ba. Diloli shi dilan shi na ka bashi wayan kai je China cire maka. Gaskiya ne. Google ma ba na China bane, ba na China bane. Google ba na China bane. Hatta yanzu abubuwan da kake saving, contact ɗinka da email ɗinka ta Google ne. Google kuma ba na China bane. An gane wannan? Yanzu misali duk wanda na yi saving ɗin sunansa, wanda idan yana son samu gaba, suwa suka yi mun saving ɗinsa? Google ne. Email ɗinka Google ne.
Na'am. Eh. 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 Eh, kwakwalwan. Eh. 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 Ba zai gani ba. Eh. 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 Addiction ɗin kenan. Eh. Gaskiya ne. Eh. Eh. To dama mu magana da muke yi, in dai za ka buɗe Facebook ko za ka buɗe YouTube ko dole waɗannan abubuwa ka gansu. Duk yadda za ka yi da ka gansu. Sai dai kawai da ka daina buɗe to wannan kuma shi kenan. Yawa, sai ka gansu. Na'am, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Lokaci yayi.